Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da sauraron littafin mai suna Walidin kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta yi masa magana tana tuno baki haɗe da kallon lamtsatsun idanuwan shi. Murmushi yayi don har ga Allah ya manta sam. Komawa ta yi tana kwantawa haɗe da ɗora kanta bisa filo. Gyara mata blanket yayi yana mata magana a hankali da cewa, ki yi addu'a kin ji? Daga masa kai kurum ta yi tana lumshe idonta. Shi kam sauka yayi daga gadon yana nufar super cushion ɗin shi haɗe da ɗaura laptop ɗin shi bisa table yana ci gaba da bincike bincikensa. Yau ina ganin rashin kunya wannan zamani. Ina ne za ta kai mu ni ƴar Malam Madu? Habawa Hajiya Ai. Ki ai habawa Hajiya ai kiyaye kunya ko da kunyar ce albarkacin shekaru, cewar mahaifiyar Zabira tana kallon Amin Diyana da ta shigo gidan cike da tattako da girma. Gefe kuma guda mahaifiyar Abbas ce ta rako ta. Ta rako aminiyar ta, ko me ya kawo su Allah masani. Ita kam Hajiya Haula sai da isa da izza duk abin da take ji don an faɗa mata zuwan Ammi da momin Abbas, amma bata fito ba don ta fahimta da tsiya suka taho. Kunyar menene zan yi Hajiya? Ai ba kunya, ni yaron ma nake son gani, ya san baya son yarinya, me yasa zai yaudare ta? Dole a yi ɗaya daga cikin biyu, ko ya aure su duka ko kuma ya fasa wannan auren ya auri ɗiyata Diyana. Wannan shine magana, idan kuma ba hakan ba wallahi zan kai kotun ƙoli a yi komai a can. Ammi ta yi magana cike da fushin da bata taɓa yin irinsa ba. Miƙewa Ammi ta yi daga tsayen don ta lura zaman ma ba zai yi mata wata rana ba, don hankalinta ya tashi jin sharuɗan da likita ya zuba mata akan Diyana da ciwon da ke barazanar raɓarta. Dr. Fatima nan dukkansu suka tsinci muryar daɗin Anwar da shigowarsa kenan daga falon ya riski wannan masifan da dukkaninsu suke yarfawa juna. Cak dukkansu suka ja suka tsaya, ciki har da Hajiya Haula da take sakkowa daga benenta. Cikin sauri Ammi ta jiyo tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da Ammi ke nanatawa kenan tana ja baya haɗe da dafe kanta. Ita kam Diyana da Malama Jalila ƙara fito da idanuwa suka yi waje suna dulu-dulu da su don ba su san me ke shirin faruwa ba. Mahaifiyar Abbas kam sauke medical glass ɗinta ta yi tana kama Ammi haɗe da ƙoƙarin zaunar da ita amma ɗaya daga cikin kujerun falon. Zauna Dr. Fatima, me ke faruwa ne wai haka? Dama kin san Alhaji Jalingo da kuma Hajiya Haula ne? Wannan labari ne mai tsayi da ba zan iya mayar da shi a yanzu ba. Wani irin numfashi Ammi ta sauke tana ɗago idanuwanta da suka gab da fara tsiyayar da ƙwalla. Tana duban Hajiya Haula kamin ta ce, Haula, ina yaro na yake? Yana ina, yana wani hali? Ina roƙon Allah ya sa ba ɗana ne Diyana ta kamu da masifaffiyar ƙaunarsa ba wanda bata ji bata gani. Ita dai kawai burinta Anwar. Ina Umar Faruk yake? Shin yana raye ne ko kuma a mace? Sakowa Hajiya Haula ta yi a zafafe don abin da take gudu gashi ya taho yana cin mata har inda take. A'a Fatima, dakata don Allah dakata. Wannan wanda irin magana ce? Ahir kar na ƙara jin wannan banzan zancen. Dama har kina da wani ɗa ne ban sani ba. Kallon mamaki take mawa Dr. Haula wanda a hankalinta ta muskuta tana mai miƙewa daga tsaye, baki ta buɗe za ta yi magana ta tsinkayi muryar Diana tana cewa, Ami, wai ban gane ba, dama kina da wani ɗan bayan ni? Bayan ni Diana? Tabbas Diana, haka yake, ina da yaro kuma ban haife shi ta kowace hanya ba face hanyar sunna. Ɗana na ciki na wanda na haifa da Alhaji Jalingo, kuma a yau za a yi komai ta ƙare cause ina buƙatar nema yaro na. Tunda Hajiya Haula baki san mutunci ba, wanda ya yi maka alheri baka saka masa da sharri ba. Ya isa Fatima, ku saurara, wannan duk magana ce ba ta tsaye ba. Zama ya kamata ai. A'a Alhaji Jalingo, tambaya ta shine ina yaro na yake, yana raye ko kuma a mace? Cewan Ammi tana ƙara buɗe idanuwanta bisa Alhaji Jalingo, domin kuwa ranta ya gama ɓaci saboda wulaƙancin da ta lura Dr. Haula tana shirin yi mata, ko ma in ce ta yi mata. Au, abin da kake son sani kenan, cewa Hajiya Haula tana bin Ammi da kallo irin na gogaggun 'yan matan manyan mata. Kana tace, Tom, in dai yaron ki ne ya mutu, tattara ki fice min daga gida don Allah. Wani irin dariyar Ammi ta sake kamin ta tsagaita tana kallon Hajiya Haula ta jikinta ya fara sanyi don ta lura ba Fatiman da ta sani a da bace yanzu a gabanta. Allah sarki Tom, na ji yaro na ya mutu, Allah shi ji kansa da rahama. Amma kuma Fatima ya isa, Alhaji Jalingo da matarka nake magana ba da kai ba. Bari na gama da ita tukunna sai na dawo kanka a yi uwar watsi kowa ya san gaskiyar lamarin tunda baka da imani. Ka raba ni da yaro na babu tausayi bare imani. Wallahi ko na yafe maku kun san Allah ba zai taɓa yafe muku ba. Fatima, ki yi haƙuri mu zauna tukunna ba zan banza. Ammi ta yi mawa daɗi kamin ta ci gaba da cewa, Tom shikenan. Tam shi kuma ɗan naki da kike kirari ta wanne ƙugun da mahaifanki kika haife shi? Kin san dai ni ba jahila bace, idan kina taƙama ke medical doctor ce, ni ma haka. Kin ko san kar ta san kar ne tsakaninmu, babu abin da ban sani ba. Waye ya ce ba ɗanki ba ne?
Anwar shine yaron ki da kika haifa Fatima, shine ɗanki Umar Faruk. Ta'ajjabi ne da mamaki ya kama Ammi, kawai sai ƙwalla hawaye ya hau gangaro mata. Dafe ƙirji Diana ta yi tana faɗin, "Daddy, wai kana nufin Hayati Anwar yayana ne? Amina ta haife shi?" Maganar tana yi tana nufar Daddy, ƙwalla ita ma na zubo mata idonta da ya kaɗa a lokaci ɗaya. Ganin yadda hankalin Daddy ya yi matuƙar tashi ya rasa bakin magana ya sa Diana nufar shi tana rungume Daddy haɗe da sakin kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. "Daddy, me yasa baka kawo mana shi mu gan shi ba? Daddy, baka san muna tsananin buƙatar shi ba ne? Idan Ammi bata da buƙatar shi, ni fa ina yin, ni kaɗai ce bani da kowa sai Amina. Abina ya rasu, me yasa baka kawo mana Hayati Anwar ba?" Duka magana take lokaci ɗaya babu tsayawa ko sauraron menene Daddy zai ci. Abin da ba su sani ba shine tuni Jalila da ta ɗaga waya ta kira Abbas tana shaida masa komai. Har ya kammala kimtsa kansa bata farka ba. Falo ya nufa yana nufar ɗakin Little Zara. Daddy na ta kira sunan shi daidai Mama Shafa tana gyara mata gashin kanta mai cike da tsawo. Ware hannuwan shi yayi da gudu ta faɗa jikin shi tana dariya don yarinyar akwai ta da fara'a. San bata raina abin da za ta wangale maka baki. Magana yayi mata, kun san dai miskilanci irin nashi, can ciki yayi mata magana wanda ji na yi dai Zahra na cewa, "Daddy, Mama Shafa tana kula da ni sosai. Da dare jiya da ban yi bacci ba ta yi ta min wasa har falo muka fito na ga baka nan." Nisawa yana mamakin surutu irin na Little Zara, bakin shi ya kai yana kissing ɗin saman goshinta. Kana ya ce, "Me yasa baki bar mama bacci jiya ba? Yanzu bari mu tashi mu tafi ki gaida momin ki, ki bar mama ta yi bacci." Daga masa kai tayi tana murmushi wanda sai da haushiryar yarinyar ta bayyana, wanda yake ƙara bayyana kyawun yarinyar. Shi kan ba da ban ya san Shatu ba ita ce ta haifi Little Zara ba, da kuwa ya ce surutun ta da fara'ar ta duka na Shatu ne. Amma a hakan yana lura da Shatu ba miskilanci ne take da shi ba, ƙyaliya ne kawai. A haka ya fita da ita daga falon yana nufar bedroom ɗin shi da Little Zahra. A tunanin shi kila Shatu ta farka daga baccin yanzu. Kwance ya bar inda ya barta haka ya ganta, sai ma ƙara rufe jikinta da ta yi lif da alama tana jin daɗin baccin. Sauka Little Zahra ta yi daga jikin shi tana faɗin, "Daddy, Mommy bacci fa take, mu tafi kar mu tashe ta." Ta yi magana a hankali tana ƙasa da murya ta wai don kar ta tashi Shatun. Murmushi yayi yana kallon kyakkyawar fuskar Shatun da yayi dan haske ya kuma yi fayau kawai na zulumi tsakanin jiya da yau. Hannun shi ya kai yana shafa lallausar gashinta da yake a wargaje saman filon. Ita kam Little Zahra sai tsalle take yi tana hayewa saman gadon tana murmushi da ya zama mana halittar ta ce. Kissing ɗin kumatun Shatun yayi wanda nan ya tsinkayi muryar Little tana cewa, "Ni ma Daddy." Kallon ta yayi yana murmushi kamin yayi mata alama da matsowa kusa da shi. Matsawa ta yi kusa da shi su duka suna ture guri guda. Yana kissing ɗin kumatunta, abin ne ma ya mai da shi wasa duk dan Zaharan. Shi kurum yana son yarinyar ne saboda sunan take da shi. Babban suna ne a wurin shi, yana jin sunan a ran shi da kuma yanda ya ga Shatun na matuƙar son Little Zahra. Idan yayi kissing ɗinta Shatu sai yayi na Little Zahra. Dariya Zahra ke har da ƙyaƙyatawa wanda ita dai Shatu ji tayi tana ana sumbatu da kuma dariya sama sama. Motsi ta fara yi da idanuwan haɗe da buɗe su a hankali tana ware su. Zahra ta gani akan ta gefe kuma Anwar yana kissing ɗinta. Sai kuma ta ga yayi ma Zahra. Kamin ta yi magana ta ji muryar Little tana kai hannunta haɗe da ɗago ta tana cewa, "Mommy, tashi ki ma Daddy shi ma." Ita dai idonta da bai gama buɗewa ba ba ne ta miƙe daga zanen tana kallon Little Zahra. Kawai sai ta tsinci kanta cikin nishaɗi ganin Zahran nata cikin wannan yanayi. Murmushi ta sakar ma diyar nata kana tana jin muryar Little tana cewa, "Mommy, ki mata shi ma." Kawai da kanta tayi sai tsinkayar muryar Anwar ta ji yana cewa, "Kin ga Little Zahra ba za ta yi min ba." "Ayya Daddy, za ta yi maka." "Mommy, ki ma Daddy, idan ba haka ba zan yi kuka." Ta yi maganar tana na raina ido tana shirin kuka. Ganin haka ya sa shi cewa, "Bari in yi kissing ɗin nashi, kin ji Little?" Share ƙwallon nata ta yi tana murmushi. Kallon Anwar shi ta yi da farin ciki ya gama cika shi. Harara ta yi masa ƙasa ƙasa tana jan ƙafa a zuciyarta. A hankali ta kai bakinta kuncin shi kamar za ta yi kissing ɗin shi, aiko kuwa ta dage ta gantsara masa cizo yadda ta san zai ji zafi. Ja baya ta yi tana dariya, ita ma Little dariya take don bata san me momin nata ta yi ba. Shi kam kallon Shatu yana yi yana murmushin azaba haɗe da mata kallon za mu haɗu. Miƙewa ta yi saurin yi tana masa gwalo da cewa, "Ni ma na rama." Tana dariya ta shiga toilet. Murmushi ya yi don shi ko a yanzu ranshi da zuciyar shi ta yi sanyi ganin ko yaya dai da soyayya sa a zuciyar Shatu yana da magurbi ko kaɗan ne. Miƙewa yana ɗaukar Little Zahra don duk girmanta baya jin nauyinta, zai ɗaga ƴar bukutun yarinyar ya fice. Haka ya ɗauke ta yana barin bedroom ɗin. A falon su ya tsaya yana ci gaba da kwasar dariyar Little Zahra
Don bakinta baya taɓa yin shiru. Ɓangaren Abbas kuwa sam a wannan rana ya gaza bacci, sai kuma tsakar rana ya ji wannan magana daga bakin momin shi. A zuciyar shi ne ya fara farin cikin faruwar hakan, don a cewar shi dole final solution ɗin shine mahaifiyarsa za ta ce ya rabu da Shatu.
Daga nan sai kuma shi ya aure ta. Hannun shi ya kai yana marin kanshi yana faɗin, Anwar abokinka ne, abokinka ne, abota ta fi komai. Tsawon lokaci ya kai yana kaiwa da kamowa. Hannun shi ya kalla yana ɗaukar handkerchief yana fara goge sunan Shatu. Bakin shi da zuciyar shi yana faɗin, Aisha matar Anwar ce, abokinka. Kawai sai wani irin zazzafan ƙwalla ya fara zubo masa. A tsakanin abota akwai sadaukarwa. Na sadaukar ma abokina Anwar, na san zai kula min da ke kamar ni. Ai abokina ne. Abin da yake cewa kenan, wasu irin azababban ƙwalla na bin fuskar shi. Ganin yana duk ya sauya ya fice a hayyacin shi baki ɗaya ya sa ni saurin barin falon, don ni kaina na tsorata matuƙa da ganin namiji jarumi kamar Abbas yana zub da hawaye a kansu. Shiga da riga da skirt maroon da golden na lace Shatu ta sanya, sai fuskanta ta yi masa simple make-up. Ganin ba shi a bedroom ɗin nata har ta kammala yasa ta miƙe haɗe da ƙoƙarin fitowa. Ringing ɗin wayarta ta ji yana tashi, hakan yasa ta saurin ja baya. Ta isa kenan ta ga ya katse, don Abbas katse kiran yayi yana faɗin, bai kamata ba Abbas, Anwar abokinka ne. Ganin ya katse kiran yasa ta saurin bin kiran don ta ga sunan Abbas. Kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga yana yin shiru don jin me za ta ce masa. Hello ya Abbas, ka yi haƙuri Hamma. Ya isa Aisha, ya isa Aisha, ni na jawo komai. Anwar abokina ne, ni na yaudare shi, ina son shi yasa, ina son shi shi yasa soyayyar shi ya shafe ki. Ni kuma ban san da haka ba, na kasa tsayawa na tantance me nake maki, so ne ko menene. Ya Abbas, wannan wani irin magana ne kake min haka? Eh Aisha, ki ɗauke ni abokin Anwar, kin ji? Anwar ya fi ni komai, zaki fi jin daɗin zama da shi fiye da ni. Gyara kaɗan zaki na rayuwarsa, ni ko zaki sha wahala sosai kamin ki zama da ni yanda kike so. Sai ta yi shiru, sai kuma ta ji ya datse kiran. Shiru ta yi tana tunanin sauyin Abbas, tausayin Abbas ya yi mata yawa. Tabbas maganar ne yake yi, amma daga jin muryarsa ta san kuka yake. Ƙwalla da ya ciko mata idanunta ne ya sa ta goge. Tana takawa haɗe da ficewa tana isa falon. A can dining ta hange su suna zaman jiran isowarta. Takawa take a hankali take wanda gaba ɗaya hankalinta Anwar ya dawo kanta. Ya saki baki da ido yana kallon ta har ta ƙaraso bai sani ba. Shiru ta yi tana masa ƙur da ido, tabbas ta san Hammanta na mugun santa, amma shi matsalar shi baya faɗa mata cewa yana son ta kamar ya Abbas. Amma a zuciyarta ta san waye gwaninta. Tausayin abokai biyu ne ya kama ta wanda bacci baya raba su, amma akan ta an yi uwar watsi sun zaɓi rabuwarsu. Dole na san yadda zan yi na dawo da wannan abotan tasu ta ɗore har abada. Hamma Anwar ta kira sunan shi, wanda sai a sannan ya lura da isowarta, don sosa yayi yana murmushi kamin ya ce, kin yi kyautawa. Hawaye ne ya zo mata, wanda ganin hakan ya sa Anwar saurin miƙewa yana kallon ta cikin ido haɗe da girgiza mata kai da alamun kar ta yi kuka. Da sauri ta faɗa jikin shi tana rungume shi, shi ma hannun shi yasa yana rungume ta. Hamma na, ka yi haƙuri ka yafe ma ya Abbas, idan baka yafe masa ba ba zan taɓa daina kuka ba, saboda na san duk ni ce na haɗa komai. Ka yafe min Hamma na, ni da ya Abbas. Shiru yayi kana ya ɗago ta yana murmushi haɗe da goge hawayen nata da cewa, wa ya ce miki ina riƙe da Abbas a raina? Abokina ne fa tun yarinta muna tare, ya zama jini na, na ɗan uwana. Kishi ne kawai zan yi idan ya ce yana son ki, amma don abokina ya nuna yana son abin da nake so ai ba wani abu ba ne. Aisha Hamma, ina mugun kishi ne amma duk akan ki. Yayi magana yana kama leɓɓanta yana murmushi. Narai ta ido tana kafe ta saman fuskarsa kamar za ta masa kuka. Kallon ta yana shirin tambayar ta ba'asi, sai ya ga ta sa masa dariya don ta san halin Anwar ɗin, sam baya son ganin damuwarta. Ita ma rigima ce kurum da ta riga ta saba masa. Bayan sun kammala breakfast ne babban falon gidan suka nufa. Bayan sun kammala wasu a wannan yanayin ranar sosai Anwar ke ƙoƙarin ganin ya kawar da dukkan wani damuwa daga gare ta. Zaune na hango su Little Zahra na kwance jikin Anwar, yayin da ita kuma Shatu ta ɗora kanta bisa kafaɗarsa. Hannun shi da nata a maƙale guri guda. Sai motsa yatsunta yake yi yana jin daɗin haɗe tafukan hannunsu wuri ɗaya. Hamma, baka ce min komai ba, Shatu ta yi magana tana ɗan ɗago kanta tana sauke idanuwanta bisa nasa. Shiru yayi kamar ba zai magana ba, don har ta cire ran da zai mata magana, sai ta mai da kanta bisa saman kafaɗarsa. Sai ta tsinkayi muryarsa yana cewa, yaushe rabonki da zuwa duba Little? Na ɗauka yayi same amount haka. Anya kina kula min da amanar nan naki da Little Zahra kuwa? Ko da yake kina nan kina soyayya ai dole ki. Saurin saka tafukanta tayi tana rufe masa baki ta girgiza masa kai tana cewa, a'a Hamma, please ka bar wannan magana, a kowace rana ina tunanin ƴata Zara. To wai Hamma, da ni da kai wa ya fi son Zara ne? Ka san fa na fi ka. Kin fi wa ne? Kai mana. Shi yasa na ga tsawon shekara ɗaya na ɗauki Zara daga hannun Umma na taho da ita inda nake, amma baki sani ba. Oh, haka ne, tom me yasa kai haka? Murmushi ya sakar mata kamin ya ce, saboda ina so ta so ni.
Fiye da kowa. Eh Hamma, ai ko hakan. Ƙarar wayar ce take kira ya katse musu zancen nasu, wanda tana ganin ya ɗaga kiran tsawon minti kusan 5 yana waya, ita dai bata ji komai ba har ya ajiye wayar. Aisha, ki shirya da sauri, ina jiran ki a mota. Bari na tafi da Little Zara, ki same mu a can. Bai bari ta yi wata magana ba ya ɗauki Little Zara da ke bacci ya fice daga falon, yana barin Shatu da baki sake tana mamakin ina ne za su tafi da wannan tsakar ranar. Abin da Shatu bata sani ba shine Abbas ne da kanshi ya taho ɗaukar su don tafiya zuwa garin Bauchi. Ko da ta fito motar Abbas ta gani, wanda sai da gabanta ya faɗi. Hango Anwar ta yi a cikin mota, wanda tsayawa ta yi daga nesa ta ƙi ƙarasawa don gudun wani abun na daban. Fitowa Anwar ya daga motar yana takowa zuwa inda take a tsaye. Me yasa baki ƙaraso ba? Abbas ne zai wuce da mu Bauchi yanzu. Bauchi Hamma Anwar? Shatun ta yi magana cike da zulumi da tsoron zuwan ta Bauchi, don ta san Hajiya Haula da kuma tsananin da ta yi mata. Ba tare da ya yi mata wani dogon magana ba ya ce mata, eh, nan za mu tafi yanzu, za mu tafi can. Ƙwalla ne ya ciko mata ido tana shirin masa magiya akan tafiyar nasu ne ya kai hannun shi yana riƙo mata motar ya buɗe mata. A hankali ta shiga tana juya Little Zahra ta gani a gaban motar tana ware-ware da ido don idan ta biyu ya buɗe sai zuba zance take ma Abbas. Bata tanka Abbas ba tsawon lokaci, a haka suka ɗau hanya babu mai cewa komai sai surutun Little yake tashi a motar. Kuka ne ya zo ma Shatu don a wannan kiran momin Haula ya tsorata ta, tafi tunanin kila dai za ta tilasta ma Anwar ya rabu da ita ne a yau. Iska ne ya ciko motar don gilas ɗin a sauke suke. Tare ne ya ƙwace mata, wanda ta yi saurin rufe baki da hannunta. A tare suka miƙo mata hankicif Anwar da Abbas ɗin. Kasa amsa duka ta yi, ganin sun miƙa mata hankicif a tare yasa su duka suka mayar da hankicif ɗinsu. Sun ci gaba da tafiya. A haka aka ci gaba da tafiya babu mai cewa komai. Tun Little Zara na surutu har bacci ya yi awon gaba da ita. Ganin Little ta yi bacci ya bai ma Shatu damar ci gaba da zub da ƙwalla tana gyara mayafinta. Kuka take har da shashsheƙa, wanda ko wani hawayen nata Anwar yake jin shi kamar ana ɗiga masa ruwan dalma. Kallon shi Abbas yayi, tabbas ya san halin da Anwar yake ciki, shi ma ganin hakan ya sa shi miƙa hannun shi yana baima Anwar hankacif alamun ya baima Shatu. Babu musu Anwar ya amsa yana juyawa haɗe da miƙa wa Shatu hankicif ɗin. Karɓa ta yi tana goge hawayen da ke sako mata a hankali.